Bari ka ga in tashi daga gishin gide in ba baiwar Allah nan shawara. Kin ga Maryam, yadda kika samu Ubangiji ya miki kutufan sutura, auren nan kina gani dai ayi ba ayi ba, shekara 5 da rabuwa da mijinki, tsohon mijinki Adam A Zango. Kin ga auren nan ba aka da kyar da siɗin goshi ka samu wannan ki cima wani ishi, gashi nan komai ya miki na aure. Aure dai Maryam, ki zauna da mijinki lafiya. Kin ga Maryam, zaman nan duk ba yiwuwa yake ba. Sabgar location ɗin nan an fita da ƙyar muke samun masarar 200 mu raba junan mu. Fiyo ta wani garin ma ba samu ake a sha ba. Ga matan nan kina ganin su birjit a cikin gari, duk kina ganin matan da muke yawo nan da su, ga su nan. Wata ga su nan dai sai sa su azumi ake yi gurin malamai. Duk wajen malamai da suka je sai a ce ki azumi 7, kar ki dinga karya da komai sai da kayan marmari. Kin yi azumi biki ci abinci arziki ba, an haɗa ki da kayan marmari. Yo to azumi ne ana ta sa mata suna yi saboda aure, amma har yanzu shiru ke ji. Ke ko Ubangiji ya miki kutufan suturan nan, ga kinan a tsakiyar gidan mijinki. Kin ga ki zauna da kishiyoyinki lafiya, ki zauna da mijinki lafiya. Maryam, ni dai nasiha da zan miki, dan in kin ta wani gida ba mu da gurin da za mu ajiye ki, ki zauna lafiya da ke da mijinki. Tun da dai yanzu auren na farko aka yi shi, tun da ya sullube ake ta faman kuka kuma kuke canza min wuta, ake ta faman yadda za a yi a dawo a zauna. Dai abin nan bai yiwu ba, gashi nan Ubangiji ya sa ya baki miji wani ishi miji ba dan social media ba, to ki riƙe abinki da amana Maryam. Kin ga batun ki ce wai zaki tawo duk ran da kika san dama an ce da tsakanin miji da mata, tsakanin ma harshe da haƙori ana saba. Duk ran da wani saɓani ya tashi ke jin tunanin zaki yo yaji, to billahi lazi ki nemo bidiyon na ki adana shi, ki fara saurara wannan bidiyon. Bidiyo na sai ya sauya miki ra'ayin dawowa, tunda in kin dawo gida batu ne na a tafasa taliya guda ɗaya ce dai, babu isasshen mai, haka za a tattarfa ta a raba i junanmu. To ke baki ci ba, mu ba mu ci mun koshi ba. Maryam, ki zauna da iyayenki lafiya. Maryam, ki zauna da mijinki lafiya. Kin ga Maryam, batun sulluɓo aure ki zame shi ce zaki tawo gida babu shi, batun a zo a dinga aura miki lissafa a yanki miji babu shi, dan ma Adam Zango ba su samu karuwa da shi ba. Ni dai Maryam ina baki shawara, ki zauna da mijin nan naki lafiya. Wannan batu na sulluɓe sulluɓen aure da duk wa'annan matan ban cire miki kowace ba industry. Duk wanda yau ta fito, duk wanda ya fito yau ya ce yana son ta tsakani da Allah auren ta zai, ba dan dukiyar ta ba, ba dan ɗaukaka ta ba, ba dan wani abu, wallahi sai sun fito sun aure shi. Ke ko kika samu Ubangiji ya yi miki kutufan sutura nan ya haɗa ki da miji, to ko ke ma sai ki zauna lafiya, ki zauna da mijinki. Ni dai na gaya miki, gashi nan dai muna ta kai ruwa rana da murja kullum so take yi, babu kalan malamin da bata san da ta bata sani ba, tana bibiyar su don ta samu ta yi da ni, har yanzu abu bai tabbata ba. To ke ma billahi lazi ki riƙe mutuncinki, ki riƙe mijinki da daraja, ki riƙe mijinki da daraja. Har gobe asara kuɗi baiwa Allah na take ta yi azumi ya fi 90 kamar wacce ta ɗaurai har yanzu, amma burinta bai cika ta aure ni ba. To ke ku da Allah ya rufa miki asiri, kin ga Maryam, ki zauna da mijinki lafiya. Kin ga ta.